Ajlihi, sanadiyar wannan tauhidin ne, khuliqatid dunya, aka halicci duniya, wal akhirah, da ma lahira, wal jannatu, sanadiyar tauhidi aka halicci aljanna, wan nar, sanadiyar tauhidi aka halicci wuta. Ina masu cewa an halicci duniya da lahira da 'yan adam da aljannu da mutane da wuta da aljanna, wai an halicce su ne don manzo Allah? Waye ga wannan? Wannan magana ce ta jahilci. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya ce na halicci aljani da dan adam ba dan komai ba sai dan su bauta. Kai kuma sai ka ce Allah ya halicci mutane dan manzo Allah. Wannan ƙaryata Qur'ani. Kamar yadda mai alburda yake cewa wai laulaka lam takhrij ad-dunya min al-adami, wai in ba dan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam da ba yi duniya ba. Wannan magana ce ta jahilci. Za ga akwai hadisan da suke kawowa wanda cewa wai Annabi Isa, Allah madaukakin sarki ya ce mai ya halicci aljanna ne, ya halicci wuta, ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya yi mutane dan annabi. Wannan hadisi mawdu'un. In baka san mawdu'i ba, makazo hadisin ƙarya ne. Al-Imam Suyuti, al-Imam Shawkani a cikin Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a ya kawo cewa hadisi ne na ƙarya. Su al-Imam Zahabi sun tabbatar cewa hadisi ne na ƙarya. Karanta Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, hadisi ne na ƙarya. Allah ya yi duniya ne da lahira da aljanna da wuta da mutum da aljani saboda tauhidi. An fahimci wannan? Za ka ji Bahaushe a cikin karin magana ke za ka yi in Allah ya yi duniya dan annabi, wani sai da ya mirshin kunya, wai har da habaici ake yi da wannan. To wannan kuskure.